Manzon Allah ya ce duk wanda ya roƙi Allah ya yi shahada da gaskiya, ba irin roƙo na cewa kana ce ya Allah ka sa shahada kuma karfa kuma ya sa na yin yanzu, ba irin wannan ba. A'a, ka roƙa da gaskiya kake roƙonsa ka yi shahada. In ka roƙa da gaskiya, Allah zai kai ka matsayin shahidai ko da akan shimfiɗinka ka rasu, sai ka kwanta akan gado ka rasu kuma ka yi shahada. Ga sunna ta karantar da mu matsayin shahidai. Ka duba ko da littafin Ahkamul Jana'iz wa Bida'uha, ka duba shafuna 15 na farko, ka ga irin matakai da Allah yake kai mutane da ba su je filin daga ba, kuma in sun rasu ya shiga cikin husnul khatima, kyakkyawan ƙarshe, wanda ana fatan shahada suka yi. Wanda ya rasu a daren Juma'a ana fatan ya yi shahada, kyakkyawan ƙarshe ne. Wanda ya rasu wunin Juma'a shi ma ya shiga ciki. Mace ta rasu a lokacin aihuwa ana fatan ta yi shahada. Wanda ya rasu dalilin ciwon ciki ana fatan ya yi shahada. Wanda ya rasu a cikin ruwa ya cinye shi ana fatan ya yi shahada. Wanda wuta ta ƙona shi ana fatan ya yi shahada. Wanda ji dutse ainihin gini ya rushe a kansa ana fatan ya yi shahada. Wanda ainihin aka kashe shi don kare dukiyarsa ana fatan ya yi shahada. Wanda aka kashe shi don kare iyalansa ana fatan ya yi shahada. Wanda aka kashe shi don kare kansa ana fatan ya yi shahada. Wanda wuta ta ƙona shi ana fatan ya yi shahada. Wanda ya rasu da ainihin jibin goshi, tsananin wahala, ana fatan ya yi shahada. Dukkan waɗannan iya daga cikin kyakkyawan ƙarshe da ya tabbata a cikin hadisai na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Duba farkon Ahkamul Jana'iz wa Bid'a haka gani. Shi yasa wa yattakhidha minkum shuhada, ba sai ka rasu a filin daga ba, a gidanka ma Allah zai iya kai ka matsayin shahidi. Kana bacci sai a sauwaƙe maka, sai ka rasu kuma sai ka zama mai kai shahidi ne. Wallahu, Allah, la yuhibbu zalimina, Allah baya son azzalumai. Me dalili? Dan wanda suka zo suka yaƙi sahabbai, suka ɗauko makamin yaƙi, suka biyo Annabi Muhammad sallallahu da sahabbai har zuwa garin Madina, su ne mushrikan Makka, tsokana suka zo kuma zalunci ya kawo su. In ka kula, fiyayyen halitta ai yaƙin Uhud ba yaƙi yayi niyan yi ba, yayi yaƙi ne na self defense, kare kai da kuma ƙoƙarin kare masu rauni, mata da yara da ke cikin garin Madina. Don shi aka kawo wa harin, ba shi ya je kai hari ba. Shi yasa zalunci ba yi da kyau. Shi yasa za ga Allah Ta'ala yana kora zalunci wa kansa kuma iya tabbatar da adalci. Saboda ko a ƙauye ne, ko a jiha, ko a gari, ko a ƙasa, ko a duniya, babban abin da ke kawo zaman lafiya shine adalci. Babban abin da ke kawo rashin zaman lafiya shine mai zalunci. Shi yasa Islam yake advocating for justice, Musulunci yake promoting adalci. Babu abin da yake kawo zaman lafiya kamar adalci. Mutane a daidaita su, ba a duba launin fatan su ko bambancin addini ko bambancin kabila ko bambancin yare ko bambancin kaza. A'a, idan kana shugaba, duk al'ummar da ke ƙarƙashin ka mata adalci. In kai adalci, baka nuna bambanci kowane iri, babu abin da zai tabbatar da zaman lafiya cikin al'ummar ka kamar wannan. Shi yasa a ka'ida za ka ga Musulunci yana promoting retributive justice da kuma distributive justice. Retributive justice, abin da ya shafi fair hearing. Dukkan wani mutum kar a ɗauke shi a matsayin mai laifi, a ɗauke shi a matsayin innocent ne don an zarge shi har sai an ji ta bakinsa. Dole a saurari duk wanda aka zarga, a ji ƙarfin hujjansa. A Musulunci ba a yadda a yi hukunci wa wanda aka zarge shi ba tare da an ji shi me zai faɗa ba. Har fa Iblis da Allah ya ce wa Annabi Adam sujada, sanda Allah da ya ƙi, sanda ya ce me yasa baka yi ba? Ka ga fa Iblis, shaidan, Allah ya masa fair hearing, an ba shi hanzari, me dalilinka? Shi yasa kada duk inda muka ga an zargi ne, an zagi ne, kawai daga an faɗa, to ai kun ji kaza kaza. A Musulunci ba yadda da wannan ba. Ba ka hukunci akan mutum daga zargi har sai ran da shi yayi magana. Na biyu kuma, equality before the law, shine adalci na biyu ƙarƙashin retributive justice, shine dukkan jama'a su zama ɗaya ne, da talaka da mai kuɗi, da mai mulki da wanda bai da shi, da ɗan birni da ƙauye, da mai ilimi da jahili. Duk wanda ya kare doka a yi hukunci a kansa. Yana cikin babbar matsalar mu a Afirka shine har a yanzu ba mu iya equality before the law. Akwai jama'ar da ko me suka yi sun fi ƙarfin doka. Wallahi ba a samun adalci da zaman lafiya a wannan hali.
In an yi doka, duk wanda ya karya ta a taɓa shi. Fiyayyen halitta fiye ce inda na Aisha radiyallahu anha ta yi laifin sata, zai iya amputating hannunta yadda shari'a ta ce, yadda Fatima, na Fatima radiyallahu anha. Wannan fa shine equality before the law. Sai kuma distributive justice, shine abin da ya shafi social justice. In an tashi, duk abin da za a yi na project, a yi adalci tsakanin mutane, intervention a yi adalci, tallafawa a yi adalci, kar a bambance mutane wajen samun romon abin da za a ba su dalilin saɓanin ƙabila ko gari ko addini ko kuma social status nasu. A daidaita mutane. So duk inda ake adalci ana zaman lafiya. Ƙur'ani ya ce wallahu la yuhibbu zalimina, Allah ta'ala baya son azzalumai.